Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 18 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ganin shirin zai musu yawa ya sa ta saka musu MBC 3, ta ce mu yi kallo. Kallon suka ci gaba da yayin da ita idanuwanta suna kan TV, amma hankalinta na wani wurin. Ambatan Allah kawai take cikin zuciyarta ya kawo mata sauƙi yin zaman sa a cikin gidan. Suna nan zaune aka kira magarba, miƙewa suka gabatar da sallar su yanda suka saba. Abinci ta zuba musu. Yana shigowa daga masallaci gan zaune suna cin abincin. Tsaki ya ja yana kankamin yanda suka haɗa dukkanin su plate guda suna cin tuwon shinkafa da miyar kuka da ta ji nama da man shanu. Tsaki ya ja yana wucewa ɗakin shi, can kuma sai ga sun fito sanye sanye take da wani silba ɗin les, an yi mai ganu mai matuƙar matse jiki wanda kuma share-share ne. Domin kuwa habura ɗin jikinta da fan ɗinta duk ana kallo, kuma ta manne mata a jiki. Manne da shi take a jikin shi suka zube kan kujerun falon. Da sauri Shattu ta ce, "Ku je kuma ku hannayen ku, ku tafi ɗaki na maza, ga nan zuwa." Miƙewa suka wuce a tsorace don mahaifinsu da ke zabga musu rara. Cike da takaicin dawo su gidanta kar su bata mata tarbiyyar yara. Ta lallaba ta miƙe, ranta na suya. Ba fa zai sabu ba, ba za su sa mata hawan jini ta mutu wurin haihuwa ba. Sai da ta daidaita tsayuwarta kafin ta ce, "Sef." Daga idanuwan shi ya kalle ta, bai taba ji ta kira sunan shi ba haka ranta ɓace. Cikin zafi Zubi ma ita ta zuba idanuwa, cewa ta yi, "Bai kamata ba san wallahi. Ina ce tana da gida, ko ya dace ka kawo ta nan gidan ne ba tare da kun nemi izini ba, kuna ƙoƙarin bata min tarbiyyar yara?" Waro idanuwa Zubi ce ta ce, "Ashe har wata tarbiyya ce da ke ban sani ba." Cikin tsawa ta ce, "Ke da Allah rufe min kazantaccen bakin ki, ba da ke nake ba. Wanda ya auro ki da shi nake, kai kuma kana ji na ko? Ko ƴaƴan nan ko ba naka ba ne, ba za ka so tarbiyyar ta lalace ba saboda kai. Ya kamata ka koma hankalinka ka san abin da kake yi." Bata jira abin da za su ce ba ta shige ɗakin ta. Kafin ta isa tana jin yadda Zubi ta rikice mashi akan wai ta zage ta. Yana ji ya ki cewa komai. Tsaki ta ja tana karasa shiga cikin ɗakin. Duk wani abin da suka saba yi suka yi, suka kwanta da wuri. Ranar yaran dukkanin su ɗakin suka kwana saboda tana tsoron su fita su dinga ganin haukan Zubaida da Seb. Dan ita a wurin ta hauka ne ba soyayya ba. Da kyar samu ya lallaba ta kan ta tura shi ya sayo musu abinci. Bayan fita shi ta wuce ɗakin ta. Tana daddanna nan babanta. Kira uku ya ɗauka. "Baba, na zo Kaduna, faɗa min abin da kace zaka faɗa min sai na zo. Sai na zo, domin kuwa ina son a yi aiki akan wannan wawuyar yarinyar." Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Ki samu lokaci ki zo, zan baki wata laya da zaki kai makabarta. Makabartar yamma. Ki bawa mai gadin, zai binne cikin sabon kabarin da aka kai a ranar. Sai kuma ya yi shaida bayan kwana 3 ya ɗebo miki ƙasar daidai wurin." Wata irin dariya kirkale da ita. Murmushi ta kafin ta ce, Murmushi ta ce, "Na ji wannan, me ma ɗayan? Me ma zan yi da ƙasar?" Ya ce, "Za ki ji sai aiki ya kan kama diyar arziki. Ke dai yanzu kuɗi kawai. Duk wata hanya da za a raba ki da shi sai na toshe miki ita." Dariya suka yi a tare kafin su kwashe da dariya. Nan suka kashe waya. Bayan Sab ya dawo daga siyo abincin suka ci suka kwanta. Washe gari bayan ta yi sallah asuba ta shiga kicin ta fara fere doya, yayin da Arwa ta fara yi wa kannanta wanka. Yasmin na shirya su. Tana cikin fere doya ta ji alamun tsayuwar mutum, dago kai ta yi, suka haɗa idanuwa, ta kawar da kanta. Tana cewa, "Mun tashi lafiya?" Bai amsa ba sai cewa da "Ina fatan da mu kike wannan girkin." Kai tsaye ta ce, "No." Waro idanuwa yayi, "Kina da hankali kuwa? Wa kike aure ne? Ni zan sauka a gidana in kwana jiya baki bani abinci ba, sannan yanzu ma ki ce?" Katse shi ce ta ce, "Dakata malam, kayan abincin da suke gidan nan babu ko kwaban ka bare sisin ka a ciki. Ka bari duk sanda ka sayo ka ajiye sai in dafa da kai, ba sai ka yi min ihu a ka ba." Waro idanuwa ya ce, "Ni kike cewa ina miki ihu a ka?" Ta ce, "Me ya maraba wannan da ihu? In daga murya kake so ka koma wajen ƴar gwal ɗinka sai ka sa ta ta zo ta dafa maka abin da kake so, ba ka zo kana ɓata min rai ba."
Ya zafafe ya kai mata mari cikin azama ta kauce ya mari iska. Amma makance ta ce, "Mari?" Kallon ta ya sai ya ja tsaki ya fice. Wani irin banzan murmushi ta saki tana cewa, "Da kuwa kama da igiya aurenka." Ta ci gaba da girkinta. Kafin ta gama soya doya da miya har sun shirya tsafta zuba musu, suka zauna a dining suka ci suka ƙoshi. Kowace ta ɗauki lunch box ɗinta zuwa mota, yayin da Shatu ta watsa ruwa shaf shaf. Mai kawai ta shafa sai turare, ta zura doguwar riga tare da zumbula hijabi ta fito. Tana ganin ta ta fito, Arwa ta je da sauri ta buɗe gate ɗin. Kafin ta shiga suka fidda motar suka rufe gate ɗin, ta taho su ta shiga suka ba motar wuta suka fita. Ba ɓata lokaci ta za suka wuce zuwa makaranta suna hira da dariya. Idan suna hira da yaranta tana jin daɗi sosai, ba ta da wata damuwa. Sai take tuno kafin canjawar ubansu yanda suke hira cike da jin daɗi da barkwanci. A yanzu ma yaran har sun saba da rashin sa da suka ji dawowarsa kuma da yake mun tsawa ba sa damuwa ne ya ce ma take ɗan rigima kaɗan kaɗan, amma Shatu na bata alawa da ke cikin motar sai ta mance da shi. Nan fa suka fara rikici da Samir bayan ta sauke su ta sauke ajiyar zuciya tare da kwantar da kanta akan sitiyarin motar. Me Sab ke nufi da ita ne? Ba fa za ta lamunci zaman Zubaida a gidanta ba, Allah ya gani. Tana tsoron tarbiyyar yaranta yayin da Zubaida take mara kunya. Yara kuma ga su duk da kaifin basira da saurin fahimtar abu. Sannan ba fa za ta amince a dinga banzan iko da ita ba saboda wata kishiya ba. Sannan ba za ta dinga kulewa a ɗaki ita kaɗai ita da gidanta ba. Nazari ta dinga yi yanda za ta yi zaman su, za ta yi da zaman su, sai dai duk yanda take ganin abin zai yi sauƙi ta tabbatar ba za su jima cikin zaman lafiya da Zubi ba. Har gwara Sef za ta iya taka mishi birki don ta lura kallon cikin ƙwari idanuwanta a can ƙasa baya barin shi duk abin da ya niya. Sannan addu'a ma na taimakonta, yawan ambaton Allah da take yasa take iya fuskantar suwa kuma ta ji duk wani bacin ran da suka kunsa mata ya gushe cikin kankanin lokaci. Murmushi ta fili ta ce, "Allah sarki ruhina, na san kana cikin wani hali. Duk sanda ka dawo cikin hayyacinka insha Allah zan yafe maka." Jan motar ce zuwa gida da kanta ta sauka ta buɗe gate ɗin ta shigar ta dawo ta rufe kafin ta nufi falo. Tiris ganin su baje suna karyawa da alamu fita yayi ya sayo musu. Sallama ta yi abin da kawai ta furta ta nufi korido don zuwa ɗakin ta. Ke ta ji muryar shi ya faɗa. Bata tsaya ba kamar yadda bata nuna ta san da ita yake ba. Ta ƙara taku biyu za ta shige ya ce, "Aisha." Sai ta tsaya tare da waigowa ta ce, "Na'am." Kallon ta yayi daga sama har ƙasa kafin ya ce, "Zaman aure kike yi ko zaman kanki?" Cike da mamaki ta ce, "Zaman aure." Ya ce, "Me yasa zaki fita ba tare da izini na ba? Kenan dama rashin zama na garin nan ya baki lasisin yin yawon duk sanda kike ga dama?" Kasa shi ta ce, "Ka ajiye mun kuɗi, ka ajiye mun abin da zai sa ba zan fita nema ba. Na ga dai yaran nan na kai makaranta. Domin kuwa na sallami direban saboda babu kuɗin da zan iya biyan shi. To shine laifi?" Kallonta kawai yake yi wanda hakan ya ba Zubaida haushi, gani take wani kallo na daban yake mata. Cikin kashe murya ta ce, "Baby, to ga shawara mana." Kallonta yayi yayin da Shatima ta zuba mata idanuwa. Murmushin mugunta ta ce, "Na ga akwai makarantar gwamnati a nan kusa da mu, kamar da su mana kawai yanda za su dinga yin tafiyar sa kafa, ba sai an kai su ba ko?" Murmushi ya ce, "Tabbas hakan za a yi, yau ba sai gobe ba zan je in fidda su." Kafin ya gama ajiye magana Shahid ta ce, "Ba zai yi ba wallahi. ‘Ya'yan nawa za a cire a makaranta mai kyau? Sannan a mai da su makarantar gwamnati? To ba zai yiwu ba, tunda dai ba kai ka biya musu kuɗin makaranta ba na shekarar da suke ciki, sai ka bari idan kai ka biya." Miƙewa tsaye ya ce, "A ashe ‘ya'yanki ne ke kike, ‘ya'yanki ne ke kaɗai ban sani ba. ‘Ya'ya nawa ne, sannan ni na fi iko a kansu. Zan iya cire su daga makarantar da nake so in maida su inda take so. Idan kuma hakan bai bai miki ba, zan bar miki taki. In kin yi ra'ayi ki kai ta waje, ƙasar waje ma can ta yi karatu, ƙarshen private kenan ko?" Kallon shi kawai take ba tare da ta amsa ba. Ta rari Zubaida ta wuce ɗaki, tana shiga ta ɗauki wayarta ta kira Yakumbo. Cikin kuka ta bata labarin abin da ya faru. Ai kuwa nan da nan ta ce ga ta nan zuwa. Tana shigowa yana ƙoƙarin shiga mota. "Tsaya tsaya, dakata malam." Fitowa ya tare da tsuguna ya ce, "Ina kwana Yakumbo?" Ta ce, "Kalau." Sai layi a har asirin da matar taka taimaka ya cika haka ban sani ba da zaka nemi ta gayye rayuwar 'ya'yanka. Miƙewa tsaye ya ce, "Hajiya, yaran nan fa sauƙi nake nema musu, daga ita su ta za a ce kullum sai ta fita sau biyu.
Ta kai su kuma ta koma ta ɗauko su ba tare da izini na ba. Sannan makarantar gwamnatin nan fa ana katse shi ce da dakata, a haka matar taka ta guntsa maka kenan ko? Kanshi ƙasa ta ce tambayar ka nake yi. To sai billahi in har na isa da kai ka ƙyale yaran nan yanda ka dawo ka same su. In kuwa ban isa da kai ba ka je ka cire su, babu ruwana da asirin da ke cinka. Tsine maka zan yi ka bi duniya kowa ma ya huta. Kanshi na ƙasa bai ba ta haƙuri ba, bai ce komai ba. Can dai ya juya ya shige cikin gidan. A baya Kumbo ta bi shi daidai lokacin shi ta fita riƙe da filet ɗin abincin ta za ta ci. Ganin ya shigo a fusace ya sa ta taɓe baki, sai kuma ta ga Yakumbo ta shigo. Murmushi ta saki ganin Yakumbo ta shigo ta ce a Yakumbo san da zuwa. Murmushi ta yi ta ma tana zama. Ƙasa take ƙoƙarin zama da sauri Yakumbo ta ce a'a zauna sama. Ai ka san zai mi zai ai kin san zai miki wahalar tashi. Ta zauna tana gaida ta, amsa ta tana kallon plate ɗin Shatin kafin ta ce yanzu wannan zaki ci? Murmushi ta ce iya Kumbo, bari in zubo miki. Da sauri ta ce a'a ni raba ni da wannan. Domin kuwa ni na ci abinci na kafin na ci. Na shigo. Domin ni da safen nan ma dumamin tuwo na ci na cika ciki na, shi yasa muka fi kumari. Ke ku ga ki da ciki amma wai doya zaki ci. Dariya suka yi a tare daidai lokacin Zubaida ta fito tana yar waƙar ta. Ta kowa ya ki sharan masallaci dole dole ta yi ta kasuwa. Ayiri na yi kallon ta Yakumbo ta za ta yi magana shi ta saurin cewa Kumbo batun makarantar yaran nan ya yarda kuwa? Murmushi ce ta ce ai dole ma ya yarda. Yauwa kin ga wannan annamimiyar munafukai yarinya, wallahi kar ki raga mata. Tana cewa aski amsa mata da cas. Kar ki ɗauki renin ta, ki ta yawan hakurin nan naki. Kin ji na faɗa miki. Murmushi sai ta yi. A gaskiya Yakumbo ba ta san wace ce ita ba. In aka zo wannan na ɓangaren masifa. Tana kallon Zubin ta shige kicin ɗinta, kau da kai ta yi tana jin Yakumbo na cewa wani bala'i ne ma ya kawo su gidanki, me ya sami gidanta ne? Cewa ta yi Yakumbo ƙyale su nan ma ai gidan shi ne kuma yana da iko da mu. Hira suka ci gaba da yi har Zubi ta kuma fitowa hannunta riƙe da kofi tana waƙar ta ta shige. Ba jima ba Yakumbo ta wuce, bata ko ƙara neman sai ba. Bayan fitar ta shi ta koma ɗaki ta ƙara gyara jikinta, ta sanya paperless ɗinta. Ɗinkin doguwar riga ya yi matuƙar amsarta, ta kafa ɗauri. Bayan ta gyara gashinta ta yi fakin a tsakiya, fauda ta shafa da kwalli sai jan baki. Nan ta fito ɗas kamar ba mai tsohon ciki ba. Wayarta ta ɗauka ta koma falo, a ranta tana cewa tunda ba na uban kowa ba ne. Ba kowa a cikin falon, hakan ya sa ta yi zamanta. Tare da janyo rumar ta maida Sunna TV tana kallo. Can ta jiyo tafiya ba ta ɗaga kai ba balle ta san waye yake tahowa. Sai da ta ji wurinta aka yasa ta ɗaga kai ta dubi Zubi. Zubi ce da kayan barci har yanzu ko wanka ba ta yi ba. Kallon ikon Allah take mata har ta karaso gabanta ta sa hannu ta ɗauki remote ta maida shi wata channel ɗin ta daban. Miƙewa shi ta tana ajiye wayarta a hankali ta ce ke Zubai da kike kowa? Kin san girman Allah kar ki kai ni bango a cikin gidan nan. Ba na faɗa bare ta tabbaki sai dai zan miki duka. Kin gane duka ko? So ki maida abin nan inda kika same shi kafin ran kowa ya ɓaci a gidan nan. Aisha akwai tsare gida, iya tsare gida. Tana da masifa ko namiji sai ya shakkata. Bare mace irin Zubaida da ta mata farin sani ta san tana da ƙarfin dukanta. Ba wai cika baki ta mata ba. Tsaki ta tana cewa kayan banza, ai dai mu gani in mijin yana kula da ke bare ya yaba. Wani irin dariya sai ta ce har ke ina kike lokacin da ake yabawan daga kasan zuciya ba na dole ba. Kar ki ƙara sa in yi miki magana, ki mayar min da abina inda kika gan shi tunda ba tsohon ki ne ya sai min kayan ba. Mayarwa ce kafin ta saki ihu tana faɗuwa da sauri. Sab da ya gama sa hula da turare zai fita ya fito da gudu yana nufarta. Dago ta yayi ce wani lafiya, me ya faru? Kuka ta saka cikin makirci ta ce tunda ka daure wa tsohuwar karuwar matarka gindi ba dole ta raina ni ba, mari na fatai kuma ta tura ni na faɗi. Waro ido yayi kafin ya dago ga Shati. Kina da hankali kuwa? In banda salon neman fada da munafunci ta zaki tura ta ta irin wannan faduwar kuma ki tsaya kina kallon ta kamar ba ke kika yi ba? Cikin kuka Zubi ta ce wallahi ba zan yadda ba sai ka rama min. Gyara tsayuwa Shati ta yi tana kare musu kallo yayin da take yi wa wani kallon Allah ya baka sa'ar tasowa rama mata.
Sai kuwa ta ga ya kama ta ya miƙar ya ce, ina gargaɗin ki kada ki kuma dokar min mata, dan sai ranki yayi mummunan ɓaci. Tara ki kawai nake yi. Kin hana ni abinci a gidana, kin kai karata wajen uwata, sannan yanzu kin daka mini matata. Randa duk kika yi na hudun, wallahi wallahi ba kya bi na bashin rantsuwa, sai na yi mummunan saba miki. Ganin ya hau kuma ya ɗauka da matuƙar zafi yasa ta kauda idanuwanta tana cewa Allah ya baka haƙuri. Tare da zama ta mai da hankalinta kan wa'azin Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Kama matar shi suka shige can, sai gashi ya fito ya fice. Ba a jima ba ita ma ta fito cikin shigar ta dai irin na kafin ta yi aure. A taci mai shegen tsawo. Gashi kala biya kanta har mazaunanta ya kai mata, ta fice tana tauna cingam. Girgiza kai shi ta yi ta ne mata fatan shirya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.